'Yan uwa musulmai, muna amfani da wannan dama domin kawo mana albishiri wanda ya shafi tafiyar da karatu ko kuma al'amari na karantar da yaran addinin musulunci. Makaranta wadda take ƙarƙashin wannan masallaci ko kuma wannan markaz namu, makarantar Al-Mukhtar Abubakar, babban malamin ɗan Allah ya ƙara mai lafiya. Sunan shi wannan makaranta gare ta, amma tana da ƙarin tarbiyya wa tahfizul Qur'an. Ƙarƙashin wannan makaranta mun buɗe wani fara'i wanda muka sanya mai Rawdatu Atfalil Amal, ma'ana ɓangare na renon yara manyan gobe, wanda muka sanya musu yara da aka sanya musu buri. Da Faransai ana kiran Al'amal Espoir. Ana musu fata Allah ya sanya su zama manyan gobe, jagorori na al'ummar addinin musulunci. Da aka wa'annan makaranta da muka buɗe, dama ce za mu ba yara da iyayensu domin yara su san addini tun suna 'yan ƙanƙana, lokacin da ya kamata ya zama cewa sun tashi da irin tarbiyya da karantarwa na addinin musulunci. Insha Allah daga ƙarshen wannan wata da muke ciki na 10, farkon wata na 11, za a fara gabatar da karatu na wa'annan yara. Amma makarantar tana da tsari tun daga shekaru na yaran da za a ɗauka a makaranta da kuma lokacin zuwa yaran makarantar da yanayin karatun makarantar. Na farko, shekaru shine an sanya shi daga shekara 4 zuwa shekara 7. Kenan yaran da za su shiga makarantar nan kaɗai shine yaran da suke da shekara 4 zuwa shekara 7. Yaron da bai kai shekara 4 ba ban da shi, yaron da ya wuce shekara 7 shi ma ban da shi. Yaran za a yi amfani da daman da lokacin da gare su wannan wanda ba su kai shiga ekol ba domin karantar da su wa'ansu abubuwa waɗanda ya kamata a shekarun su san shi. A tsarinmu, duk yaron da Allah ya sanya ya tashi a cikin shekara huɗun nan, aka sanya shi ya yi shekara 2 a ɓangare na Alƙur'ani mai girma, fatanmu shine kafin shekara 2 ɗin nan yaron ya haddace izihi 3. A ɓangare na koyon tada baƙi, ya iya sanin harufai, imma na Arabiya ko kuma na Faransiya. Sannan kuma haka za mu yi ƙoƙari wajen laƙana mai yare na Larabci, wanda wa'annan shekaru tabbata yaro yana ɗaukar Larabci idan ana karantar da shi, kuma kamar yadda yake ɗaukar kowane irin yare. Wa'annan su ne babban manufofinmu a wannan ɓangare, bugu da ƙari da ba su tarbiyya ta addinin musulunci wadda ta shahi imma sauran irin su azkar da wa'ansu ladabbai waɗanda ya kamata a ringa karantar da yara. Don haka 'yan uwa, wannan ƙofa ko kuma wannan bayani da muka yi, tun daga yanzu ƙofa a buɗe take domin ku ƙoƙari ku garzayo ku sajjala yaranku a cikin wannan tsari mai albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya aiki ne domin shi, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a ciki. Abinda muka nufata na alkhairi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya isar mana da shi, kuma Allah ya ciki ya yi shi, saboda dukkan abubuwa da muke yi, yin Allah ne. Abinda Allah ya bai sanya mana hannu ba, ko kuma Allah ya ƙyale mu da iyayen shi, ba abin da za mu iya, ya ƙyale mu da iyayen mu, ba abin da za mu iya yi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Wannan shine ɗan bayanai a taƙaice. Sauran bayanai sai wanda ya zo makarantar ko ya zo sajjala yaran shi, insha Allah zai haɗu da irin bayanai kamar me ake buƙata a ɓangaren. Tunda mun yi bayanin shekaru na yaro, kenan ana buƙatar takarda zai tabbatar da cewa yaro yana da haka, ko kuma lura da wayon yaro. Sannan da sauran dai bayanai waɗanda suke buƙatar kuma su tuntuɓe mu daga nesa, sai su tuntuɓe mu saman wa'annan lambobi: 905 13 36 66, ko kuma 999 75 01 09. Da Faransai shine 95 13 36 66 ko 99 75 01 09. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum.